Alaikum. Ladidi, wannan wace irin rayuwa kika ɗauka? Kina ji ina ta sallama amma ta gagara ki amsa?
Ikon Allah. Ba kunne ne ke jinka ba.
Amma ban ga alamar kin ji ba. Domin da kin ji ya kamata ki amsa. Duk mutumin ƙwarai musulmi idan aka yi masa sallama aka ce salamu alaikum, haƙƙi ne a kan sai ce annu alaikum salam.
To ya aka yi?
Ga kayan miya na. Ki tashi sai ki tashi ki gyara ɗora girki.
Kayan miya na me?
Shi sanin abin nan kawai a ɗora shi.
Sai yanzu da rana tsaka zaka je ka kawo min kayan miya ka ce maka girki. Kana gani na ina zaune ina hutawa. Ma girki. To wallahi girkin da ba zan yi ba kenan.
Ladidi, ko ki gyara ki ɗora girki ko kar ki gyara, wannan matsalar ki ce babu ruwana. Allah ya sani na yi ƙoƙarin sauke haƙƙina da ke kanki. Wannan abin da kike yi idan kina ganin abin alkhairi ne, ki ci gaba da yi, akwai ranar da za ki kuka. Idan kin ga dama ki tashi ki girka, idan baki ga dama ba ki bar shi. Ba abin da idame ni, na riga na yi iya kaina.
Ai kuwa kana ji, kana gani sai da ka je ka dafa kwana da yunwa dan ni ba zan maka girki ba.
Wannan matsalar ki ce. Za mu ga wanda zai kwana da yunwa tsakanin ni da ke.
Eh sai me? Ah, ni yanzu zan je shiga kicin yi abin da nake so in ci, kai ko haka zaka kwana yau sai da ka sha gari. Aikin banza a wannan ranan.
Ne na rayuwa gaba ɗaya duk sai a haƙuri. Sai muna haƙuri wallahi.
Wallahi kuwa. Sai haƙuri to ya za a yi?
To in ka fito tun sa.
Sama zafi ƙasa
To.
Wai ya dai?
Yunwa an siya dogo daidai.
Wannan ai sai ka bani tsoro. Ni na ɗauka hari aka kawo ai.
A yaƙi ake. Makamin nukiliya aka jeho. Za ka gaya min ba sukari kuma waɗannan zazzagawan kun rena mutane wallahi. Kaga wannan za ka gaya mutane magana. Yunwa nan waye baya jin yunwa.
Wannan irin hamma haka? Haba.
Shikenan bari in samu ko biskin ne in saka a bakin salati za ka gaya mutane ka ci wani abu nan. Wannan zazzagawan kun rena mutane wallahi.
Ba komai. Ai da mu kuma ake tunƙaho ba. Kuma duk tsiya muna cikin Hausa bakwai.
Ƙarya kake. Ƙarya kake.
Duk tsiya muna cikin Hausa bakwai.
Wallahi ƙarya kake. Ƙarya an sama kwai.
Eh mana. Wasu ko shashasha bakwai ai basu kai ba.
Sai dai ka gaya wasu. Sai dai ka gaya wasu mu dai ko ƙarya kake ka ce mana ba mu kai ba.
Oho, oho.
Kuma mu ka san a tarihinmu mace bata taɓa mulkan mu ba.
Kuma sai an faɗe mu. Kuma sai an faɗe mu.
Kusuwa. Kusuwa.
Shi kuma wanda ya ɓulle ya bi ta ƙofar mata ya wuce ai
Kusuwa ai tambaya na yi kusuwa faɗi mu ji.
shafa ka gani mana.
A ina za a shafa?
Kai ka faɗa fa yanzu nan fa.
Ina za a shafa?
Na ce magana nake. Ko baka ji abin da na ce ba?
Me? Ki sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Ki sake ni.
Ba zan sake ka ba na ce.
Zan miki rashin mutunci. Zan miki rashin mutunci Ladidi.
Kai duk abin da za ka yi wallahi ba zan sake ka ba.
Ladidi idan fa kika kure ni zan miki abin da har ki duniya ba za ki manta ba.
Wanda ya fasa bai ƙaunar Allah.
Ni kike tsinewa? Ni kike ce?
Na ce wanda ya fasa bai ƙaunar Allah ka.
Ni kike gaya wannan magana?
An gaya maka.
Haba haba malam.
Eh, wanda ya fasa.
Kalli.
Ya da girman ka da kuma zaka biya mata, ai bai kamata ba.
Amma dai matar arziki ya sai ta biyo mijinta har ƙofar gida? Ai me yake nuna maka?
Shi mijin nata mijin arzikin ne?
Me yake nunawa a nan?
Kinga.
Halinka ne ke nuna waje.
Kin ga zan miki rashin mutunci.
Ba zan kai.
Kinga.
Wallahi kai. Allah ya tsine wanda ya fasa kai.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri don Allah ki sake shi.
Kan ma ta sake ni, kar ki sake ni.
Yi haƙuri ki sake shi.
Ka ci sa'a wallahi kuma na rantsa da Allah zaka zo ka same ni.
Me zaki?
Zan maka abin da yafi wannan.
Me je ta yi balantana yau?
To me yasa ka ji tsoro ba kai abin da za ka yi ba? Yi? Ɗan kwaliya taka hula.
Ƙarya kike wallahi, ƙarya kike matar bala'i matar jaraba. Ka gani ko?
Ban malami. Ai bai kamata ka biya mata ba.
Ka dai gani ko? Yanzu wace macen kirki ce za ta biyo mijinta ƙofar gida ta ci kwalarsa haka saboda Allah? Me yake nuna maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so da kai, wannan cece kucin yayi yawa.
Bara ku gani.
A samu a yi maganin wannan matsala mana.
To laifin waye? Ina iya bakin ƙoƙari na wannan yarinya da kake gani jarababbiya ce. Musifata tafi karfinta duk iya haƙuri na yarinyar nan na yi shi. Saboda ma irin wannan na bar mata gidan kaga ta biyo ni bakin ƙofa ta yi min wannan abu. Mata arziki ce za ta yi wannan?
To ni yanzu ba dan kar a ce na shiga tsakanin iyali ba. Me zai hana ka sauƙaƙe wa wannan yarinya?
To Malam Musa, ka kashe wuta zaka kuma kunna wuta ko? Ko? Me ka magana sa?
To shikenan.
Ka ji ko?
To Allah ya shirya.
A, ni ko in shigo kai gidan tsoron ki ake ji, fito mana. Wa mala'iku.
Bari ya toyi ko zuba miki ko? Yawwa, dan na tafi ina jin yunwa da alama idon nan naki ya nuna min yunwa.
Assalamu alaikum.
A'a, amu alaikum salam Dillaliya.
A'a.
Barka da zuwa.
Hajiya, kina ta faman aiki ne?
Wallahi ke ce?
Ni ce.
A'a, to zauna. Kin sha rana.
Ah wallahi, akwai rana kan bari sai a hankali.
Ta samu kenan. Tunda yau na ganki ba kaya.
Ta samu.
Halimatu, shiga daga cikin. Yawwa. To ina jin ki da me aka samu mana?
To kin ji abin da ya kawo ni. Me kika ce ko me kika gani?
Ba komai, na amince 100%. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin. Kai, amma alhamdulillah. Ban taba zaton zan zo na samu karɓa a gurin ki irin wannan lokaci farar ɗaya ba. To Ubangiji Allah ya shiga na rayuwa.
Ai Hausawa sun ce ka so mai son ka ko da kuwa kare ne, balantana mutum wanda Allah ya masa daraja.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin.
To dama dai abin da ya kani ke nan na fara gabatar da kaina. Kuma dama an ce buƙatar maji haji sallah. Tunda na gabatar da kaina kuma buƙata ta ta karɓu, zan koma shago. Insha Allah zan samu lokaci mu dawo mu zauna mu yi hira mu ƙara fahimtar juna.
To shikenan.
Na gode, a gaida mu mutan gida.
To za su ji.
Yawwa, sai an jima ko? Yawwa.
Ai kin ji abin da yake faruwa kenan yasa na ce bari na zo na gaya miki saboda kar na ci amanan zamantakewan mu.
Idin kenan?
Shi dai kin ji abin da ke faruwa kenan dan ki san abin da zaki tun wuri.
To shikenan Dillaliya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa wannan auren ba mai yiwuwa ba ne.
Haka nake so tawa.
Ai ina gaya miki, wallahi sai na dagula masa lissafi da ni yake zance. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ki sauri ki tafi. Ke ki take kawo min wannan cincin.
Na nawa? Biyar? Wanda ma dai akwai godiyar Allah a zuciyar da salama. Astaghfirullah alazim. Ai ko shi ma da kuɗi da yawa ya siya. Ko shi da wata biya. Yau ga su kasuwar ma sai godiyar Allah.
To munafiki. Algungumi. An ce maka duk abin da kake yi ni ban sani ba ne ba. To wallahi duk abin da kake yi na sani.
Kin ga Ladidi? Kin ga Ladidi, ki fita daga idona. Wai ke baki da hankali ne? Ke mutuniyar ina ce? Kullum ke baki da mutunci? Shikenan haƙuri na a tine an Ladidi. Kwantar da kan da nake ina binki saboda ka a samu tashin hankali kin mai da ni tuwon tishe? To baki isa ba. Kin kai ni bango ya isa.
Iya, wata da ta gama kwashe ka ta tafi da imaninka, sunana ma ka manta, baka ma kira na Ladidi, Altine ne ko wace ce ita? To wallahi tallahi bari ka ji in gaya maka ka sani, na rantsa da Allah wannan abin da kake ƙoƙarin yi wallahi ba zai yi ba.
Ke, bari in gaya miki. Kin ganni nan a gare nake a tsaye, babu wata ɗaya da aka yi wankanta da ruwan rijiya da ta isa ta hana wannan abin da na yi niyya yi. Idan kika ga wannan abin da na ƙudiri niyya zan yi a zuciyata bai yi ba, to Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ni shine kaɗai zai hana, ba wata ƴa da take zuwa take tsuguna take kashi ba.
To ni ba da ruwan rijiya aka yi min wanka ba, da ruwan sama. Kuma shikenan.
Allah ya baka sa'a. Kar ka fasa abin da kake yi. Haka ni ma ba zan fasa abin da nake yi. Mu zuba mu gani sai mu ga waye zai kwashe.
Abu mai sauƙi. Babu komai, babu komai, za mu ga wanda za mu kwashe.
Eh. Duk wahalar nan da nake da kai baka sani ba.
Wace wahala? Kina neman ki samun hawan jini, kina neman ki sa ina tafi a titi ina surutu.
Hawan jini to wallahi tallahi ka daɗe baka mutu ba, ka daɗe baka mutu ba, yanzu ne ka je ka gayyato mutuwa ka da kanka.
To ba zan mutu ba kuma ba zan sake ki ba, zan yi aure in kawo gidan nan mu zauna lafiya da ita. Idan kin gaji ƙofar gida inda aka kawo ki, ai ba ni na je na ɗauko ki ba, mota aka saka aka ɗebo kawon yanki aka kai ki cikin gidan nan ko? To ki ɗebi ƙafar ki ki tafi gidan babanki.
Ba inda za ni, na rantsa da Allah amarin nan da zaka kawo in ba sai ta zama gawa a gidan nan baka canza min suna, ina gaya maka ka kiyaye ni.
Ai ba zan canza miki suna ba.
Ba ni da mutunci.
Ai ko na ga alama, amma zan nuna miki na fi ki rashin mutunci. Oh hade, in kin yi zuciya ai gidanku akwai gidanku da kuke haya, ki tafi mana. Kuma na daina biyan kuɗin haya.
Gidanmu da nake gidanmu ya fi gidanka. Talaka munafiki, baka da komai, baka da anini. Ka dan kwashe.
Aure kuwa a hakan ne kayan zance na biya kuɗin sadaki, na kai kuɗin kayan wanguna, so har kuma tsohuwa in ta ga dama take aikowa ta ce a bata abun bayar.
Uban me zaka bani? Ƙarya kake yi munafiki, haka kake kai gulma na wurin ta munafiki.
A'a za ki ga mutane ba sukari.
To a tuna isauri isauri ki gama mana. Ki ga rana yayi ki ga ki kura mana sanwa. Ni da gaske. Ni da hankali.
Haba bayin Allah, lafiya za ku shigo mana gida ko sallama babu, sai ka ce wasu baƙin bala'i?
Ƙwarai kuwa ba bakin arziki ba ne ba, domin ba arziki ne ya kawo mu nan gidan ba, domin nan gidan gidan tsiya ne ba gidan arziki ba ne ba.
Haba yarinya. Daga an yi magana kawai sai ki magana kawai tai sai ki buge kaya, haka ake yi?
To ai ki ajiye Allah ya taimake ki ba da kanki na shot da shi a cikin raga ba. Don kaya wata tsiya ce?
A a a a a eh to lalle wannan aiki da kuka ya tabbatar min da duk daga inda kuka fito baku da tarbiyya. Amma da a mutum mai tarbiyya ne kwa shigo gida ba sallama, daga an yi muku magana kawai sai ku
Eh, ba mu da mutunci kuma ba mu gaje shi ba.
Ni kai na ban yi tunanin haka ba dan bala'i.
A to samari yanzu wai ka yanda suke yi su ba su kawai sai dai su je can su je can.
Aha, to wanda ya zauna
Dakata, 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 me nake ji ne kamar hayaniya a gidan nan?
kamar
Wucewar da suka yi ne waɗin matan nan.
Eh,
kamar daman na gama talauci ne yake damun su faɗa ne mu je mu gani.
kai mu leƙa mana.
Kora wata jawabin.
Ke kika mare ta? Ke ki bi a hankali don
An wanke ta da
Kai, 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 me haka?
Haba hajiya da girman ku.
Shashashan banza, shashashan wofi. Har ke da girman ki, har da ke za a dinga cin kashi. Da yake baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kuma har kika biye mata, sai na sa kafar wando ɗaya da ke wallahi. Wato kun haɗe baki ko? Ku je ku dinga ta'asar da kuka ga dama. Ku je ku samu mutum har mahallinsa, har inda yake, saboda ku ne tsageru fitsararru.
To Umma, ba ki ga su abin da suke mana ba ne?
Tun muku su karairaya kuma ba hayan kwaso ku a damun da ku gida ba?
Umma, sai mu ba su su ringa cin tuwo a kanmu.
O su ci abinci, sun ci sakwara da taliya da dafa duka da indomi a kanku. Karewa tuwo. To idan abin hankali bai bayar da shi ba, hauka da rashin hankali shine zai ba da shi? Ku ba ku da nutsuwa ne ne? Ku ɗau ƙafa ku je har inda mutum yake? Kuna jin shari'a tana barin irin wannan ne? To wallahi za mu sa ƙafa wando ɗaya da ku. Allah ina gaya muku. Bar ganin ni na haife ku. To a hakan zan take Qur'ani sanayya da dukkan tsakanin ku da ku. Dan inda gaskiya take nan nake. Dama za ku yi aure kuna bani haƙuri mana. Eh? In an naka samun ku ni aka cuta ai. Kuma ita ma zan je zan same ta. Wallahi zan je zan same ta. Ba dai duk bakin ku ɗaya ba, zan je zan same ta. Na gode. Ku ci gaba da tsokanar faɗa. Ku ci gaba.
Shashashar banza, shashashar wofi. Wanda ba san inda kanta ke ciwo ba wallahi. Baki san inda yake miki ciwo ma a jikinki. Ke kenan kullun haya gaga, ke wai kin zama a yagi ne ne? Ki wada wancan, ki da wancan, ki da wannan, ki da wannan. Ke shi kenan baki da haƙuri a rayuwar ta duniya? A haka zaki ci ribar zaman duniya? Kar ki manta fa ke matar aure ce. Kar ki manta fa ke matar aure ce. Sai ki ɗauke ki fita ki je ki dinga neman bala'i a gidajen mutane har mahallin su.
Ke yanzu mu ba ki tambaye ni ba ko an ji min rauni ba, ai ba sai ki dinga zo kina faɗa.
In sun je miki rauki ma ai yafi, ni da ma an karera yaki. In ya so an karera yaki ga gobe sai ki ji daɗin koma ki nemi faɗa. Wace me ke damun ki na Ladidi? Eh? Ina so in sanar miki cewar ke matar aure ce kuma kin san da haka. Kuma ina so ki san cewar wai ke kishiya akan ki aka fara auro kishiya ne? Akan ki aka fara haka ki wannan wani irin bakin kishi nake damun ki?
Ke ko in aka gaya miki magana ba za ki zo ki tambaye ni ba, sai ki ta ihu min.
Oh, in faɗa ki faɗa, to ni ma bari in zo ki da ke ni da ke ni. Ki rufe da dukan nace. A'a, kin fara min caca baki da ke ni da ke ni.
Gaskiya ban ji daɗin abin da aka ce an zo ai muku ba jiya. Shi yasa na zo na baki haƙuri. Dan Allah, Allah ya huci zuciyarku. Ki ba wa mamanki haƙuri. Wato na rasa wace irin mutum ce Atine. Ta zame min kamar matar ƙaddara. Na rasa ya zan yi da ita. Ba ta da hankali, ba ta da tunani. Ki haƙuri.
Ba zan iya auren ka ba. Da a ce na san haka matarka take, wallahi da ko sauraron ka ba zan yi.
Haba Atine, haba Atine. Ya kike wannan magana fi sabilillahi? Ai ba wai haka kawai zan yi auren ba. Insha Allah ku da na aure ki gaba za ta ƙara, ba zan iya haɗa ku ba, ba zan iya zama da ita ba, ni kaina ba daɗin zama nake ji da ita ba.
Kaga malam, wallahi ba zan iya auren ka ba. An gaya maka ban san irin zaman da kake yi da matarka ba? Duk abin da matarka take maka babu wanda bai dawo kunne na ba, don haka ba zan iya zaman aure da kai ba.
Kar ki ringa ɗaukar maganar masu ziga wanda ba sa so a ne, ai ban ce miki wani abu ba, ba ta da kirki. Shi yasa nake so in ƙara auren nan ba.
Ziga kuma? Su zo har gidanmu su ci mana mutunci, su keta mana haddinmu ni da ma'aifiyata, sannan kuma ka ce ziga ne?
Eh mana. Ba wasu nake magana ba, wanda suka gaya miki. Ko ina iya bakin ƙoƙari na, shi yasa nake son ne wani auren. In muna yin auren nan fa ni sallamar ta zan yi.
Ba zan iya auren ka ba.
Inna lillahi wa inna
Don haka ka yi haƙuri, ka ga tafiyata.
Atine kake haka, Atine. Atine.
Idi, bari ka jin gaya maka. So 100 za ka nemi aure, so 100 zan lalata shi. Mutuƙar baka fasa ba, wallahi tallahi babu kai babu aure. Indi a duniya da sai dai indi a lahira za ka yi.
Kar Allah isa ki fasa.
To,
Wannan abin da kika yi, aure idan kika ga ban yi shi ba, sai dai Allah bai rubuta zan ba, bacci isa ki hana ni ba.
to, bismillah, ga fili ga mai doki.
Kar ki ga wannan abin da kika ki ɗauka kin yi nasara ko kin samu lagona, a'a. Kin ma sa ni ne yanzu na ƙara ɗaukar ɗan mara, yanzu na sa ɗan ba na neman aure. Duk inda wata bazawara take, duk inda wata budurwa take, zan je in nema.
Allahu
Duk masu zuwa su nemo labari su zo su gaya miki.
Allah.
Ina so ki shirya ki dan mara fara ɗaukar baƙin ciki a ranki, domin ko jinin ki sai ya hau. Kin hana kanki kwanciyar hankali, kin hana kanki nutsuwa, kin hana kanki samun zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ah!
Sai ma kin ji an ce a yiriri an kawo amarya, sannan za ki gane cewa ashe ke ba komai bace.
Ai Allah ma baki. Allah ya ma baki amma bai maka abin da ake nema ba wallahi tallahi.
Za ki gani, mu je zuba.
To bari ka jin gaya maka, duk inda zaka bi ina da majiya. Mutukar kai baka fasa ba, ni ma ba zan daina ba.
Kar Allah isa ki fasa.
To ai shikenan.
Kar Allah isa ki fasa aika yana neman miki labari. Biki ji game da gama jin baƙin ciki ba.
Shikenan. To ai wallahi tallahi bakin cikin na sai da mu ji shi tare daga ni har kai wallahi.
Ubangiji Allah ya baki sa'a. Ai na fi ƙarfin ki wallahi.
Kuma wallahi ina nan kan bakana idan baka fasa ba.
Wallahi na fi ƙarfin baƙin ciki.
Kai
Baƙin ciki na shiga tusa miki kenan a cikin gidan nan har sai kin yanke jiki kin faɗi.
sa junan mu ne neman Allah yarda ba zan fasa ba, ina nan kan bakana wallahi, kuma babu wanda ya isa ya raba ni da kai a duniyan nan.
Banza da
Ni da kai takalmin kaza mutu ka raba. Ka je ka da zaka same ni, ni annoba ce a cikin gidan nan.
Idi, kai ko wannan wani irin tunani ne kake haka? Har in zo in zauna kusa da kai baka sani ba?
Oh, Bashir.
Ya za a har in zo in zauna kusa da kai baka sani ba?
Ni?
Eh.
Ba komai.
Ya za ka ce ba komai ga alamar damuwa a tare da kai?
Malam, na ce ma ba komai. Yalla Amin.
Allah ya baka haƙuri.
Zancen banza. To zaman wake a gidan?
To wai anti, yanzu ina ya tafi shi?
Ni? In gaya miki kwanansa 3 ni ban ga ƙeyarsa ba. Babu waya, babu labari, ban san ina yake ba mutumin nan. Ban san inda ya tafi ban gaya miki guduwa yayi. Irin mazan nan ne in gaya miki guduwa suke su bar iyalansu a cikin gida.
Gaskiya dai ya kamata ki ji.
Amma bari in gaya miki ki ji. Idan ya san wata bai san wata ba. Bai san ni ba. Ai muna nan da ke sai ya dawo gidan nan ya same ni yana bani haƙuri.
Ai in gaya miki je ki shirya ki je shagon shi ki same shi ki mai tatas.
Haka nake son ku. Ai wannan dabarar taki da shawarar taki ta yi daidai. Zan je in same shi in gaya miki in wanke shi in masa wanke babban bargo.
Kawai kamata ya ki tafi.
Haka za a yi. Allah shi yasa ina son ku wallahi. Shi yasa tamu ta zo ɗaya amma Hajiya ta daban ce. Ki kawar hankalin ku bai da hankali.
Atine, abin da nake so da ke, ni a gani na kin ga mutumin nan bai isa da gidansa ba. Saboda haka ki yi haƙuri, ki cire shi daga cikin zuciyarki. Allah ya zaɓa miki mafi alheri. Saboda kin ga mutumin nan matarsa ta fi ƙarfinsa, ta taso daga gida ta taho wani wuri ta zo ta yi rashin mutunci. To babu alheri a tattare da wannan auren. Saboda haka ki yi haƙuri ki cire shi daga zuciyarki, Allah ya zaɓa miki mafi alheri. Kina ji na?
Wallahi Umma, ni dama tuntuni na cire shi daga raina. Tun ranar da ya zo bani haƙurin nan, na faɗa mishi cewa na haƙura da auren shi.
Yauwa. Yauwa. Allah ya miki albarka. Kin ji ko? Tashi maza ki je ki ƙarasa mana aikin nan. Maza.
To ni wani al'amari ne yake ɗaure min kai.
Menene shi?
Wato yadda halayyar al'ummar mu take wajen ƙoƙarin danna mai ƙaramin ƙarfi da toshe shi wallahi.
Ai ba kai kaɗai abin yake ɓata rai ba, har da mu ƙananan 'yan kasuwa. Domin idan tafiya ta tafiya, ba a kan kowa abin yake ƙarewa ba, sai mu ƙananan 'yan kasuwa da mutane masu siya.
Wannan gaskiya ne. Yanzu dai ka ga dai azumi ne yake karatowa. Azumi ne fa yake karatowa. Kuma wata ne wanda ake samun lada da neman rahama wajen Ubangiji. Amma wasu suna nan sun wasa wuƙansu, ƙoƙarinsu kawai su tsawwala ma al'umma.
Ai duk wanda ya takura wani Allah ba zai bar shi ba. Shi yasa ga suna ta haɗuwa da ibtila'i iri-iri.
Sosai kuwa, sosai. Kuma ka sani ne, ni babban abin da yake bani takaici shine mahukunta suna gani amma sun kasa komai a kai.
Ai ba za ka gane haka ba kuma ranka ba zai ɓaci ba. Sai ka je inda ake hada-hadar kayan ka ga babu gaira babu dalili. Kawai an zo an ƙara farashin kuɗi da gangan.
To munafikin Allah ta'ala. Cewa kai ka ci bulus ne?
Haba baiwa Allah, ya za a yi kawai ki zo ki same mu nan kawai ki shiga mana tijara.
Ai dama baka da bakin da zaka bani amsa. To wallahi tallahi na daina raga maka tunda kai ba mutumin ƙwarai ba ne.
Wai me ke damun ki ne? Me ke damun ki ne? A cikin gida biki banni ba? Aikin ki kenan na fito na bar miki cikin gidan amma kin ƙara biyo ni gurin sana'ata kina ci min mutunci a gaban mutane? Me haka?
Eh, ina na ga hankali tunda na daina raga maka munafiki.
Kaga da wanda take nan da mijinta take ba ruwanka.
To ko da mijinta take yi, ko da mijinta take ya kamata abin da take masa, wannan ai jahilci ne.
Eh, munafikan banza munafikan wofi. Ku daga murya ku yi magana in ji.
Baiwa Allah, lafiya? Kika zo nan kina ta ɗaga murya kina magana kamar ba mace ba?
Kyale ta, ƙyale ta baiwar Allah.
Wannan mata da kike gani ba mata arziki ba ce, ba ta da mutunci ko musƙalin zaratin. A cikin gida ba ta bari ba. Na fito na yi haƙuri, ta biyo ni titi sai ta ci min mutunci, sai ta yaga rigar mutunci na a kasuwa, sannan hankalinta zai kwanta. Kin ga na daina baki haƙuri, duk abin da kika ga dama zaki, ki je ki.
Bawan Allah, kana nufin wannan matarka ce?
Kwarai kuwa, mijinta ne, 'ya'yansu ma uku da shi.
Kai jama'a, duniya ina za ki da mu? Yanzu bai wa Allah, mutumin da ya aure ki ya rufa miki asiri ya suturta ki ya sa ki a cikin gida, shi za ki fito kan titi, kan titi cikin baina jama'a ki dinga ci mai mutunci haka? Anya kin yi tunani kuwa? Kai.
Wallahi yara ne suke ta kuka, insha Allah ba za a ƙara ban Allah da.
Kin ga muje yanzu, muje gida, amma dai tsayawa a nan kina magana ba shi da amfani.
Ayi haƙuri. Na gode.
Kin ga muje, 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 muje.
To na ku yi haƙuri.
An ya ci ai haƙuri, amma an yi rashin mutunci.
Gaskiya kana fama.
Sai haƙuri.
Na.
Waɗannan abubuwan da na gaya miki suna cikin haɗarurrukan da suke tattare da saɓawa miji. Domin shi miji saɓa mishi ba ƙaramin laifi ba ne.
Insha Allahu ba za a sake ba kuma in Allah da zan gyara.
Sannan kuma ki tabbatar kin ba shi haƙuri, ki nemi afuwarsa.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Kin san shi zaman aure ɗan haƙuri ne.
Haka ne.
Ku yi haƙuri, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya Allah. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha, na gode.
Amin. Amin. To ni zan tafi.
To shikenan, na gode.
A ci gaba da haƙuri dai, a ci gaba da haƙuri.
In Allah da ki gaida gida.
Sai an jima.
Ki gaida gida. To sai na zo ziyara. Ci gaba da haƙuri. Kayan mazan ma kala kala ne.
Wai Idiya aka yi ka bari matarka ta raina ka haka da yawan?
Wallahi mata ce ya haɗe ita mara mutunci, wacce ba ta da haƙuri, wacce ba ta san mutuncin mijinta ba.
To amma gaskiya ya kamata ka yi mata tufkar hanci. Saboda ko ba komai kar wata rana ta kunyata ka wallahi.
Na nawa kuma irin wannan tijarar da ta zo ta yi masa a bainar jama'a har gurin sana'arsa a gaban mu ma bata ji kunya ba. Sai dai Allah ya rufa asiri.
Ni to da yake baƙo ne unguwar, na ɗauka mace ce mai zamar kanta. Irin wani sabga ya haɗa ta da wani. Ni na ɗauka abin haka yake.
Allah dai ya rufa asiri kawai.
Amin. Amin. Allah ya kiyaye gaba.
Saboda Allah baba, hafa bakin shago ta biyo ni ta ci mutunci na, ta yaga rigar mutunci.
Har bakin shago? Har shago inda kake ta zo?
Babu, ba ma wannan ne abin takaicin ba. Dama ni kaɗai ne a shagon da sauƙi. A gaban mutane muna zaune muna hira. Ta zo ta ringa tijara. Mutanen da muke zaune suka yi ƙoƙarin mata magana akan nuna mata abin bai dace ba. Yarinyar nan ta haɗa bayan ni har da su domin ta nuna musu ba ta da mutunci. Ta ci mutuncinsu, ta ci mutuncina. Ta yaga min rigar mutunci yarinyar nan. Ta ci mutuncinmu.
Kai, gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Yanzu saboda tsabar rashin mutunci da rashin ta ido, tijarar da ta je ta maka kenan har ƙofar shago?
Baba, gaskiya dai ya kamata a tsawatar a ɗauki mataki akan yarinyar nan. Domin abin nan ya fara isa ta, Allah ya sani.
To abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri kan haƙuri. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. In Allah ya da zan ɗauka ƙwarin mataki a kanta. Kuma in Allah za ka ga canji, ni wannan al'amari nata bata gado halina ba. Dan ni kowa ya san mace mai haƙuri ne. Maƙota za su yi shaida ta, dangina za su yi shaida ta. Ni mace ce kamila mai haƙuri akan al'amarin duniya domin komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Amma ka ƙara haƙuri kan haƙuri, na san ka da haƙuri, ka ƙara, zan ɗau mataki, zan yi maganinta, kar kai komai.
Allah isa, dan dai gaskiya, gaskiya baba ba zan ɓoye miki ba. Abin ya fara wuce gona da iri, abin nata kai.
Ƙwarai na san ka yi ƙoƙari kuma ka yi haƙuri, ai shi yasa na daɗa baka haƙurin. Kar ka damu, za ka ga canji insha Allah, je ka. Za ka ga canji a tare da ita. Yauwa, zan hore ta, horo kuma yadda baka zato.
Zan koma gida.
To ka gaida gida, a daɗa haƙuri, a daɗa haƙuri. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa, wallahi.
Ai ina baki labari. Baki ga irin rashin mutuncin da na yi musu ba. Daga ir har uwar babu wacce na ragawa.
Amma na ji daɗin wannan labari.
Ai in gaya miki ni buhun barkono ce. Duk wanda ya taɓo ni dole ya ji ni fa.
Kin min daidaitawa, haka nake so na ga mata na ƙwacen 'yancinsu.
Ai ni ba na lamuntar rashin mutunci da renin hankali, duk wanda ya yi min zan masa kowaye shi.
To amma yanzu ya maganar auren?
A ina? Ai in gaya miki idan kin ji ana cewa kurmus to ita ce ta mutu har abada babu ita ba zancenta sai dai a lahira.
To yanzu kin gani zaki je ki ci gaba da mulkin ki yanda kika ga dama. Daman daga ke sai 'ya'yanki.
Ƙwarai kuwa dillaliya. Wai yau ya na ganki haka, ina kayan ne?
Bari kawai, kin san yau Lahadi. To daman gobe Litinin zan je in dinga haɗa 'yan bashishshika na. Sai na gobe da tafi kasuwa.
Ni ba dai bari in je in ɗauko miki 600, na san da za ki ɗan samu 600 daga guri na sai ki haɗa ko? Ki rage zafi.
Yawwa, ai motsi ya fi laɓewa.
Da kyau kai fa. Dillaliya.
Umma, ina za ki je?
Ina zan je? Zan je gidan yayarku ne. Wacce na fahimci cewa duk kuke tunzura ta take duk abin da ta ga dama.
A wada mace sa na ga ɗazu Idi ya zo?
Eh, shi yasa Idi zo. Sai me? Sai me?
Umma, me yasa wannan mutumin idan ya zo wajen ki ya gaya miki magana sai ki yarda da shi?
Ke rufe mun baki. Shashashar wofi. Zai faɗa mata ƙarya ne? Ba mijinta ba ne shi? Eh? Duk ƙaunar da namiji ike maka ya riga ya aure ka ya kai ka gidansa ya gama maka ƙauna, kuma wani sharri zai maka a ciki? Marasa hankali.
Ba mamaki ma Umma ƙarya da gaskiya ya zo ya haɗa ya gaya miki. Kuma kika yadda.
Tana rufa mun baki. Munafukan banza, munafukan wafi. Yanzu haka ma ai duk na san komai da ku aka haɗa baki take duk rashin mutuncin take yi. Zan je zan same ta yanzu, kuma saura idan na dawo in tara gidan babu kowa. Duk da akuyoyi suka shigo suka yi min ɓanna a gidan nan. Tam ɗinku ne. Bar min gidan a zo a yi min ɗan ko awakai su shigo cikin gida takura mana yanzu kuma su samun kayayyaki.
Kin san Allah, wallahi wannan mutumin ba ƙaramin munafiki ba ne. Allah ya sa ma ka je ka iske ba ta nan.
Haka kawai? Ita kaɗai ce a unguwar da kace ta yi maka jifa? Ko kawai dai tsananin hali ne irin na makwabta?
To amma ni makaho ne, ban san ta ba ne da zaki ce wai ba ita bace ta ji ba.
A'a, to ba sai ka sa duka ba? Ubana, sa duka, rufe ni da duka.
Duk ake ba sari na bace. Yanzu ma da na san mai gidanki bayan nan babu abin da zai kawo nan. In ɓata lokaci na da ilimi na ina cacar baki da ki.
Ina ilimin yake? Eh? Masu ilimi manya.
Ne ke faɗa zaki gani jahilcin banza jahilcin wafi kawai.
Munafikin banza, munafikin wofi. Munafikai mutanen anguwan da baku da mutunci. Ai.
To zaki gani. Zaki ga me zai biyo ba. Jahila kawai, jahilar banza jahilar wafi.
Jahilai dai. Ga kanan babban jahili wanda yake sallar asuba da rana kirikiri.
Haka kika ce?
An faɗi haka.
Zaki gani zan je kuma in sami mai gidan naki inda yawunsa kike wannan maganar.
Aikin banza, babu abin da zan gani sai alkhairi. Karantin fafiya. Tafi guda gudu.
Ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri. Ɗa ne ka haife shi a cikinka amma baka haifi halinsa ba. Ka yi haƙuri, zan ɗau mataki da kaina. Ka wuce gida, ka yi haƙuri. Ke kuma wallahi yanzu muka sa kafar wando ɗaya da ke dan me? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Sai ka ce wanda baki da mafaɗi? Iyakar ƙoƙarina nake, iyakar ƙoƙarina nake a kanki. Amma ke duk gaba ɗaya ba to wallahi duk wanda ya rasa mafaɗi wallahi ya kuka a wannan zamanin. Mai ƙaunaka nake gaya maka gaskiya. Shikenan rashin mutuncin naki yanzu har ya kai ya tashi daga kan mijinki ya koma kan mutanen unguwa. Kina ya mace, ya mace da aka santa da kamun kai. Kin bani kunya. Wallahi kin bani kunya. Ki kiyaye duniya, duniyar nan faɗi gare ta. Duniyar nan girma gare ta, kowa ya ɗebo da zafi wallahi bakinsa.
Wallahi tallahi umma, Allah sharri sharri yake yi wallahi, sharri wallahi kawai ke baki san halinsa ba wallahi.
Sharri yake mata? Eh, lalle sharri yake mata. Eh, ya rasa wanda zai wa sharri duk unguwan nan. Ya rasa wanda zai wa sharri.
matan da ke unguwan nan ya ware sai ke kaɗai. Ke kaɗai ike wa sharri saboda ya tsane ki. Kina matar aure kuma. Gaskiya za ta bayyana ne wallahi. Amma ina mai baki shawarar cewa idan ba gyara hannunki ba to shikenan ni na cire hannuna daga gare ki.
Allah umma ina gani wallahi asiri yayi miki kin tsane ni. Ni fa na gaya miki gaskiya.
Kwarai, ya mini asiri ai ya ci kowa. Camfin da kika yi kenan. Camfin da kike yi kenan ko? Eh, kun camfa duk abin da mutum zai asiri. Ke ma kenan asiri aka miki zama yan rashin mutunci a unguwa kika addabi kowa. Ko kuke yarda da wani asiri? Ni ban san wani asiri ba. Mahaukaciyar wofi.
Shiga da gida.
Aikin banza aikin wofi. Mutane banda jahilci babu abin da yake damun su.
Malam Musa, me ya faru, lafiya dai?
Ban sani ba. Na ce ban sani ba ko baka ji na ne?
Yau ga ikon Allah. Daga tambaya lafiya kuma sai faɗa. Me aka yi ma?
To bari ka ji in faɗa maka. Ni ba irin mutanen nan ba ne da mata suke juyawa. Na fi ƙarfin duk wata mace wallahi ta wulaƙanta ni a garin nan.
Malam Musa, ni fa ban ma fahimci me kake nufi. Kana ta surutu ni ban fahimci ma ina ka nufa ba. Menene ya faru? Me aka yi?
Ka ce to ka saurara za ka ga abin da zai je zo.
Kai malam, ba faɗanka ba ne ni da zaka zo ka sani a gaba kana taimakon faɗa. Ba ka haife ni ba. Ba fa ni na karzo man ba, kai ni rataya ma ba a bani ba. Haba malam, akan me zaka zo ka dira akai na kana mun masifa? Mene akai ma?
Haka ce?
Abin da ya fi haka ma na faɗa. Na faɗa kai abin da duk zaka yi.
To ka saurara ka gani za ka ga matakin da zai biyo baya.
Duk abin da ka ga dama zaka yi ka je ka yi.
Haka ka ce?
Na faɗa abin da ya fi haka. Ɗanka ne ni? Kawai malam talauci ya dame ku, ku zo kuna sauke talaucin ku akan jama'a. Ni na ɗora maka?
Ka saurara ka gani za ka ga me zai biyo baya wallahi.
In ga alheri, in ga alheri baka isa kai komai ba za ka yi abin da Allah bai ba.
Za ka gani.
Kana mutane kawai ka zo ba sallah ba abin nan kamar jahili ka zo kan mutane kada ba sallama kana mutane musiba. Ɗanka ne ni? Ka haife ni?
Ni gaba ɗaya tashi ne wai haushi wasan ya ban
Wallahi ni ma rai na ɓaci ne na ce bari in.
Ƙara muku aka ya dama na gaya muku dole sai an kori.
Rafari din ne ba shi da kirki. Ya ba da yelo kai.
Ga masifa kenan a ganta nan masifa da kanta.
Wannan kuma ya taɓo ta?
Irin ta ma tsoronta yake jin gawa kan ma ka sake ka je ka ɗauko irin wannan wallahi.
Ai wallahi eh za ka iyo ta gajeriya.
Na kamar tana kuka ne ko menene?
Ai za ka iyo ta gajeriya.
Kar kai sabo fa.
Ba wani sabo shi wannan gajerun mutanen da ga maka yi da ka san gajeren mutum faɗin rai ne da shi.
Dan ba mu wai mu dan duba mu ga da Allah wasanni yau da
Ka san dai data dai ba ta da yawa.
Yanzu dukkan shaidin da na miki Jamila baki ci ba. Ke wani irin kai ne da ke? Ba na ce miki ki rabu da mijina ba dole ne?
Ai sai ki je ki same shi, shi da ya kawo kafan shi ya ce yana so na, sai ki je ki same shi, ba ni za ki zo ki tare akan hanya ki ce na rabu da mijinki ba.
Oh, lalle yarinya. Wuyanki ya isa yanka. Ni kike gaya wannan magana?
An faɗa miki, ke ɗin wace ce da ba za a gaya miki ba?
To yau zan nuna maka, yau zan nuna miki ko wace ce ni, kuma zan nuna miki halina a fili har zaki mutu ki koma ga Allah ba za ki manta da ni.
Kammala. Kika fasa min waya na?
An fasa, an fasa tun da kanki ban fasa ba, an fasa miki.
To wallahi wallahi sai kin biya min waya na.
An fasa miki, ana ka samu wayar, ba gurin iskancin ki ba kika je ka samu waya. Eh, sai ki turo kwartayen naki sai su biyo ni har gida su
Baiwa Allah. Lafiya da Allah za ku zo
To
biya miki kuɗi.
kan hanya kuna rigima?
wallahi wallahi ni dai sai kin biya min waya na.
An yi, ka tambaye ta me ta yi, sannan kana tsaye kan wannan da kake ganin ta yar iska ce yar talla.
Me ya haɗa ku?
Bin
Naji.
To yanzu dai ba wannan ba,
mazajen mutane take har gida.
Naji ni ƴar talla ce, talla asali ne ai ko?
bai kamata a ce da girman ku ku zo kan hanya kuna faɗa ba.
Kuma da shi aka si.
A da Allah baiwa Allah bari haƙuri.
Zan haɗa ka da ita.
Kai wannan yar bala'i ce. In ga wai ya haƙuri haƙuri zaki ki tafi gida kin ji? Ya haƙuri.
Lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ke suke nema na?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiyan kenan yasa ka gani. Zuwa ne na faɗa maka abin da matarka ta yi min.
Tare ne dai a hanya ta fasa min wayata, sannan kuma ta kama ni da kokuwa, ni kuma gaskiya ba zan yarda ba. Don haka dole a biya ni waya.
Ladidin ce ta yi miki wannan abu?
Ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila, ke ma rashin sani ne, da kin san halinta ba za ki biye ta tata ba. Amma dan girman Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Ba a kyauta miki ba, ina mai baki haƙuri dan Allah. Kin Eh.
Yi haƙuri. Kana nufin kenan ta fasa wayan ta fasa banza?
Shikenan. Naji. Shikenan na ji. Zan biya ki waya. Amma duk abin da ta yi miki raguwa, ina mai baki haƙuri, dan Allah ki haƙuri ki bar magana. A bar ta nan gurin. Nawa ce wayar taki?
5,000.
5,000?
Ƙwarai kuwa.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 5,000. Shikenan. Dan dai a samu zaman lafiya. Zan biya ki, ki haƙuri. Kin ji ko? Amma ni ma ina neman alfarma guda ɗaya. Kuɗin hannuna ba su kai 5,000 ba. Zan baki wani abu. Kin ji ko?
Na ji, amma fa kar na zo ne na ƙara jin wani magana daban. Don haka ina zuwa kuɗi na zaka cika min.
Ai na ce zan biya ki. Ungo. Kin ga 4,000 nake da su gaba ki ɗaya. Ga 3,000, dan girman Allah ki riƙe, in an jima ki zo. Zan ba ki ciko, da yamma ki zo, dan Allah ki haƙuri.
Allah ya kai mu yamma.
Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri. Wannan masifa, wannan masifa, wannan masifa, wannan masifa. Hai.
Idi, dole fa ka bani kuɗin nan in biya buƙatuna. Don ni in baka ban kuɗin nan hankalina ba zai kwanta ba Idi, ka bani kuɗin nan.
Ki bari idan na je na ɗauko bindiga na tafi inda na saba satowa na sato sai in baki yanzu, amma bani da shi sai na sato.
To ni ina ruwana? Ka yi abun da ya fi sata ma, ni da in za ka bani kuɗi in biya buƙatuna ina ruwana da kai, can ta matse maka.
Ni na san baki damu ba, ba abin da idame ki a naki rashin hankalin. Shi yasa a kullum nake takaici, nake da na sanin haɗuwa da naki da ke a rayuwa har na aure ki. Kai Allah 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 ya gaggauta ranar da za mu rabu da ke. Me ake da ke?
Kai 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 kai.
Matar kaddara, annoba, musifa, kaddara. Allah ka yi min wannan musifa. Allahumma ajirni fi musibati, kullum nake ja. Allah ya amsa mu.
To ni ma Allah na tuba in ba kaddara ba ai kai ba mijina ba ne ba. Ka dube ni sosai, ni ba kalar ka bace ba wallahi. Kullum abinci in aka samu na safe babu na dare, in aka samu na dare babu na safe. Me za a yi da auren ka, auren kaddara, auren tsotsayi, auren jaraba?
Shi yasa kullum ake addu'a Allah ya ba wa mutum wadatacciyar zuciya, Allah kar ya ba shi matsiyaciyar zuciya. Ke wannan auren kaddara, auren musifar da na yi da akan ki sai addu'a. Tun da na aure ki ban yi wata ɗaya ba, kullum musifa, kullum jaza'i, ki ja mun musifa a cikin gida, ki ja mun musifa a cikin waje, ba ni da kwanciyar hankali. Duk inda na tafi kullum in ban da li'ila fi shi in na ji an yi sallama a gida ta abin nan.
Haɗa. To idan kana kwantar min da hankali kana biya min bukatuna ina zaka samu wannan tashin hankali? Yi kai Idi, ni fa in ka gaji da ni, in ka gaji da ni fa ka sake ni in tafi. Ka sake ni ka sawake mun. Kuma idan ka sake ni babu inda za ni, ina nan a gidan nan nawa, domin gidan nan mallaki na ne ba mallakin ka ba, sai dai kai ka tattara tsumakaran ka kai waje. Rot.
Da yake da na je neman auren ki, shi wanda ya bani auren naki sai haɗo mana takardar gida ya ce gashi nawa ne ko? Eh?
Aha.
Ina kika ci gado na? Ko mutuwa yanzu muka yi baki da gado na. Ko mutuwa ne kuma balle ma Allah ya yarda ke wannan matar sai dai in binne ki ko kuma sai dai ki ji labarin mutuwa.
To mai.
Yau sannu, yawwa.
Malam, wannan yarinya gurin ka sai kaya?
Lahi ni wannan yarinya bata zo ba, ni kwata-kwata yau ma ni ban ganta ba. Jiya ma haka ban ga wata yarinya mai kama da wannan ba.
Kai malam, kar ka rena min hankali. Kar ka mai da ni karamar yarinya. Yi tun wuri ka bani kuɗin nan. Wannan ai zalunci ne.
Me yake so na gaya miki? To me zan zalunta a jikin wannan yarinya?
Wallahi in baka ban canji ba, ka san Allah na rantsa da Allah shagon nan naka yanzu na zan iya kace kace da shi wallahi ka ba yarinyar nan canji.
Ni dai dan Allah dan Annabi ki tafi ki ban mun shago na, dan Allah dan Annabi.
Baka yadda ba?
Ni dai babu wani canji na yarinya mutum kin ga, dan Allah ki haƙuri ki aje min kayayyaki na.
Baka yadda ba? Ba ta canji. To ba ta canji.
Dan Allah ki aje min. Ni ba.
Ba ta canji.
Idi, ashe kuma haka abu ya faru. To Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Amma gaskiya Idi, wannan al'amarin naku kullum fa gaba yake. Kullum gaba yake. Kuma fa ba a san abin da zai zama nan gaba ba. Ina mai baka shawara, ka yi mutukan nan hanci. Ko ba komai kar fa a zo a haifar ɗa mara ido fa. Ka yi tunani, don wannan raunin da ta yi maka, wallahi ko namiji ya maka wannan raunin, wallahi dole a kira shi ɗan daba. Ka yi tunani.
Na gode.
Allah ya kyauta, ni na barka lafiya.
To, na gode.
Allah taimaka.
Amin, Allah ya
Sai da safe.
Fita, fita, fita. Wallahi, wallahi, fita.
Haba umma, ki haƙuri mana.
Ai babu ni babu ke. Gaba ɗaya ki bar min gidan nan. Ba na ƙaunar ganin ki. Tunda dai kin ce ke ƴar daba ce, to ni ma ina tabbatar miki da ni ma ƴar daba ce.
Wallahi ki haƙuri, wallahi ni babu abin da na yi ba wallahi sharri ne.
Wallahi. Ba zan haƙura ba. Ai zaman gidan nan ni da ke ya ƙare. Ki je ki nemi wani wuri can. Fita, ki je ki nemi wani wuri can.
Ina zan je?
Wallahi tafi. Tafi can. In ma ɗaki za ki kama, ki kama ɗaki a wani guri. Yawwa, ki je ki zaman kanki. Tunda abin da ke so kenan ba ki son zaman aure. Ni ina nan, ni ina zaune lafiya na cikin mutunci na da sauran ƴaƴana. Duk kin ɓata min ƴaƴayena. Wallahi. Kar ki ƙara shigo min cikin gida. Ba ni ba ke. Tunda baki mutunta zaman aure ba, ni ma ba zan mutunta ki a nan gidan ba.
Ce ina Ladidi. Kana ji ko? Ladidi. Sai ka ba. In ka tambaya Ladidin ta ce ga ta, sai ka ce gashi wa Idi ne ya ce a kawo mata wannan. Ka ji ko? Maza ka bata, Ladidi za ka ba fa.
Ki wanke min su. Yanzu nake so a yi min wanki su bushe.
Umma wallahi ciki na ciwo yake wallahi.
Au, watsarwa kika yi?
Tun safe ba abin da na ci.
Watsan min kika yi? Me kika ce?
Na ce miki ciki na ciwo yake tun safe ba abin da na ci wallahi.
Ina ruwana da baki ci abinci ba? Oho, wa kika samo wa abin da zaki ci? Kina nufin kin da nan gida ni in dinga ciyar da katuwar gardiya kenan? To baki isa ba, kuma wallahi sai kin wanke mutum da na rantsi. Sai kin wanke min, kina so kiga daidai a rayuwarki, ki mun wanki yanzu.
Wallahi umma yunwa nake ji wallahi.
Ina ruwana da yunwa ki, ina ruwan ciwon cikin ki, me ya samu, me ya min zafi da shi? Kowa ya bar zafi bakin sa, kika jawo kanki. Yanzu zaki tashi ki je ki mini. Kullum makota na ji na wallahi akan wannan bala'in wallahi. Wannan wace irin haihuwa na yi, makota duk ji na ake kullum kamar karya. Kai hir tir.
Ke nake jira fa.
To ga ni nan fitowa.
Daga shiga ki ɗauko hula. Sai ki je ki san ki san sanan ki sa sai na makara ba.
To gashi.
Wow. Yayi ko?
Ta maka kyau sosai, kamar ma ka kalli madubi kafin ka saka.
To ba ke ce mu duba ba. Sai Allah ya da ni.
Ta,
Ba matsala ko?
ba komai.
Ba matsala? To sai na da cin abincin rana insha Allah.
To a dawo lafiya.
Allah isa.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin. Wa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me za ba?
Ina kwana.
Ke? Me ke ki shagona? Cin ba magana haƙuri da Allah.
Yi haƙuri ka saurare ni ka
Ai ba maganar saurare, kar ki manta aure tsakanin ni da ke ya ƙare. Kuma ko a lahira bana fatan Allah ya haɗa ni da ke.
Yi haƙuri ka saurare ni. Wallahi na canza halina.
Ai duniya da ba kanwa uwa bace, ba ki ga komai ba. Dan girman Allah ki kama hanya ki.
Yi haƙuri don Allah, na san kai kaɗai ne kake tausaya min kuma ka san halin da nake ciki.
Ina ruwana? Ba ni da wani da ke, ba ni da wani matsala da ke. Ki ce abu ke ga dama dan girman Allah ki.
Wallahi na canza, ba zan sake yi ba wallahi. Wallahi tallahi kai kaɗai na san za ka tausaya min, don Allah ka yi haƙuri. Duba halin da nake ciki.
Ni ma ki tausaya mun dan girman Allah ki ƙyale ni.
Yi haƙuri mana, ana baka haƙuri.
Ba na buƙatar haƙuri.
Don Allah ka yi haƙuri ka mai da ni gidana, ba zan sake.
Umma da ke gidana ki kashe ni ko ki kashe aure? Eh?
Na shiga uku. Duk haƙurin da nake baka ba za ka yi. Ai kowa yana yin laifi ai.
Kin shiga uku? Ai ba ki ga komai ba. Ba ki ga komai ba. Kuma ina ƙara maimaita miki ni yanzu na samu mata ta gari na yi aure dan girman Allah ki gaba. Ƙwarai kuwa, me kike buƙata? In zauna haka? Eh? In zauna haka saboda ke ce autar mata? Yalla ki gama hanya ki tafi ki ba mutane.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. A'a, baƙuwa muka samu ne a gida? Sannu da zuwa. Shigo cikin mana to mu zauna.